Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel ɗin mai suna M Sani Sufi TV. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka ga mun rubuta a title ɗinmu, mun rubuta ruwan gora, haka ma a poster mun rubuta ruwan gora. Yau za mu yi wani bayani ne dangane da ruwan gora insha Allah. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku saurari wannan bayanin da za mu yi dangane da abin da ya shafi ruwan gora. Kar ku kashe tashan nan, kar ku kashe tashan nan. Muna roƙon ku ku danna mana subscribe, waɗanda ba su danna ba kenan, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Waɗanda kuma sun riga sun danna subscribe, ku danna mana like a wannan bidiyon, sannan ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku saurara ku ji bayanin da za mu yi dangane da abin da ya shafi ruwan gora. Sanin kowa ne masu bincike akan fannin kiwon lafiya kullum suna iya bakin ƙoƙarin su domin su ga sun zaƙulo abubuwan da suke da muhimmanci, kuma da zarar sun zaƙulo abubuwan da suke da muhimmanci, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su yi ƙoƙari su sanar da mu. A taƙaice dai, shi wannan bayanin da za mu yi ba sabon abu ba ne, abu ne wanda kowa ya riga ya san shi. Muhimmancin ruwan gora abu ne wanda kowa ya riga ya san shi. Sai dai ya kasance idan har ana bayani akan muhimmancin abu, ba kowa ne yake tsayawa ya mai da hankali ba domin ya fahimci abin da ake nufi. Amfanin ruwan gora shine idan har ka kasance ka waye gari da safe, kamun ka karya ka samu ruwan gora ka sha kimanin kamar lita 1. Amfanin da zai maka a jiki shine zai ƙara maka lafiya, zai maka maganin wasu ƙananan cututtuka, sannan kuma zai ƙara maka lafiyar jiki, zai ƙara maka kyan fata. Wannan shine kaɗan daga cikin amfanin ruwan gora. Amma idan har ka kasance baka da ƙarfin amfani da ruwan gora, za ka iya amfani da kowane irin kalar ruwa, amma ka tabbatar ruwan tsaftatacce ne. Zai baka sinadarin da ruwan gora zai baka. Amma idan da so samu ne, ka yi amfani da ruwan gora zai fi. Kasancewar ba kowa ke da ƙarfin amfani da ruwan gora ba, kai ma sai ka yi amfani da kalar ruwan da za ka iya yin amfani da shi, shi ma zai baka sinadarin da ruwan gora zai baka. Allah ya sa mu dace. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin ta mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.